Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya mun yi magana akan muhimmancin albasa da kuma amfaninta da take da shi a jikin ɗan adam. Kamar yadda kuka sani cewa a wancan kwanaki mun yi bayanin amfanin albasa ita kanta a harshen Turanci, to alhamdulillahi yau za mu kawo muku amfaninta a harshen gida, wato Hausa. Wato ita albasa wata aba ce wanda za mu iya cewa wanda ake amfani da ita a yau da kullum. Dalilin da ya sa muka ce a yau da kullum, idan ba ku mance ba cewa ita kanta albasa akan yi amfani da ita wajen harkan girke-girke da sauran waɗansu abubuwa dai da suka shafi harkan abinci na yau da kullum. To alhamdulillahi, ita kanta albasa baccin ma girke-girke da ake yi da ita, sannan kuma tana da waɗansu muhimman abubuwa da ake amfani da ita don wajen magance waɗansu cututtuka wanda suke damun ɗan adam. Wato ɗaya daga cikin dai magungunan da albasa take yi ya haɗa da ciwon sanyi wanda ake kira da turance wato gonorrhea, sannan kuma tana maganin zubar gashi. Bayan haka kuma tana maganin breast cancer, wato abin da ake nufi da breast cancer a Hausa shine wato ciwon dajin nono. Ita wannan albasa tana wannan magani. Sannan kuma tana magunguna abin da ya shafi brain cancer. Wato abin da ake nufi da cewa brain cancer shine kansan da yake shafan ƙwaƙwalwar ɗan adam. Wato ‘yan uwa, idan kuka lura cewa lallai cewa albasa ta taka rawan gani ta wajen kula ko kuma da inganta lafiyan ɗan adam. Tana magungunoni da dama wanda muka lissafo muku da kuma sauran waɗansu bayanai wanda nan gaba insha Allahu rabbi za mu yi ƙoƙarin kawo muku waɗannan abubuwa. Sannan bugu da ƙari, muna kiran ‘yan uwa mabiya wannan shafi da su yi ƙoƙarin subscribing ɗin wannan shafi domin samun ko kuma in ce ƙarin bayani wanda ya jiɓanci muhimman magunguna domin magance cututtukan da suka dame mu. Muna miƙa godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar isar muku da wannan nauyi da muka ɗaura ma kanmu. Sannan kuma muna kira ga ‘yan uwa da su yi ƙoƙari ko kuma su jawo ‘yan uwa wanda suke da ra'ayin kallon wannan channel da su yi subscribing ɗinmu domin fa'idantarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.